Ma bikum min ni'matin fa min Allah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad Abdullah ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. A mai gabatarwa wanda ya gabatar da ni saidi yanzu ya jero sunayen manya-manyan jagorori da muke zaune da su a wannan guri. To ni ma na raba harshe na zuwa ga harshensa, yadda duka ya kira sunayensu kowanne da sunansa da lakabinsa da martabarsa. Bil akhassi Khalifa a Sheikh Nuruddin da Khalifan Amirul Auliya da suke wannan guri a matsayinsu na jagororin wannan zama mai albarka. Duka waɗanda muka haɗu a wannan guri don wannan manufa wacce babu irinta cikin sammai da ƙasai. To baki ɗaya ina mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ba shakka ya cancanta a kira idan za a ambaci shugaba, to ya zama wajibi mutum ya tara hankalinsa. Daga yawa da yawa da karjalu suna cewa ya zama wajibi ga mumini ya ɗora kansa a mizani, ya sa kansa a kan sikeli. Sikelin ko guda ɗaya ne, shi ne a duk sanda za a faɗi sunan annabi ya kake ji. Idan sunan shugaba ya fito daga bakin wani, to kai a kankin kanka me kake ji a cikin zuciyarka? Ya kake ji? Ji kake shiru baka jin wani motsi? To a gurin rijalu baka da lafiya. A gun waɗanda suka san ina aka dosa, to kana cikin larura mai ƙarfin gaske, ko da ka fi kowa ƙarfi a zahiri kuwa. Domin nan zaman da muka yi, idan kuka lura, sawun ƙafa ne fa na wasu rijalu da suka wuce. Wata hidima ce da aka gabatar da ita a baya shekaru 50, shekaru 70, shekaru 100 da suka wuce. Yau su sun wuce. Yau ashe idan an bi manzon Allah, suna tabbata yake yi. Idan an bi shugaba, sunan mutum baya shafewa, saboda ya jingina da wanda Allah ya ce wa rafa'ana laka zikra. Idan ya zo duniya ya gama abin da zai yi ya tafi, to ana nan ana nan za ka samu zamani ya tishe dukkan asarinsa gaba ɗaya, ba a jin motsin sama ko ɗigo ɗaya, sai kaɗan. Shi ko shugabanmu sai Allah ya ce a'a, kai yadda yake a lamarinka shine warafa ana laka zikiraka, na baka rafa zikir ya Rasulallah. Ma'ana kullum ambatanka na yau, to idan aka wayi gari annaba Ibrahim, Allah ya ƙara masa yadda, ya yi wa manzo Allah yabo wanda ya zama wajibi a ce almajiransa sun ɗaga tuta ta soyayyar manzan Allah. Ana jin ansa kowarsu, suna da wani babban rabo a cikin hidima ga janibin annabi. A cikin yabon da yake wa manzan Allah yana cewa wa yakfihi madhan zatuhu wa sifatuhu Muhammadu fi'ilul hamdi min hamdi Ahmadi. Wannan baitin Ya zama wajibi mai murna, mai alfahari da cewa shugabanmu, ubangidanmu ne ya faɗi wannan baiti. Alama wanda ya faɗi wannan baiti, Allah ya yi masa babban rabo cikin sanin manzo Allah. Wa yakfihi madhan zatuhu wa sifatuhu. Muhammadu fi'lul hamdi min hamdi Ahmadi. Yace da zatin annabi, zatin jikinsa daga kansa zuwa ƙasa, da siffofinsa, da tadodinsa, da ɗabi'o'insa sun ishe shi yabo. Ko wani bai masa yabo ba, wa'annan siffofi nasa da waɗannan halaye nasa da waɗannan wannan zati nasa da Allah ya bashi ya ishe shi yabo. To saboda haka sai ga mu yau mun haɗu cewa za mu karanta tarihi ko za a zo a gabatar da makala akan janibin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. To magana ta gaskiya, shi shugabanmu duk wanda zai faɗe shi, inda ya faɗar gaskiya za a yi, to dama ka sani cewa daga farkon abin da za ka faɗa zuwa ƙarshe, to kai ma ka yi wa kanka shaida cewa ka san baka ce komai ba, baka ce komai ba. Ana yawan ba da misali da Shehu Yusuf Nabahani. Shehu Yusuf Nabahani kaga da ya gama Daibatul Garra fi madhi Sayyidul Wara, a ƙarshe sai ya ce, ya Rasulallah, na fahimci baiti 1000 da na rera maka yanzu ta wannan kasida Daibatul Garra, wato misali na da wannan abun shine kaman ƙwayar zarra ce. Kagan ƙwayar zarra ko? Kaga kankantar ta ko? To a ce ita aka ɗauko aka ajiye ta a gaban dutsen Uhudu, aka ce ke wannan ƙwayar zarra yi mana bayani cikakke akan dutsen Uhudun nan, za ta iya? Saboda ƙanƙantar ta me za ta gani, me za ta iya faɗa? Sai ce to misali na da kai ya mafa haka, ni a gabanka ai ko ƙwayar zarran ma ban kai ba, kai kuma a gabana ka ninka dutsen Uhudun ya fi so miliyan, to me zan iya faɗa a kanka? Kaga Shehu Yusuf Nabahani abin da ya faɗa ke. Idan Shehu Yusuf Nabahani da hatta Shehu Ibrahim ya bashi stamp, ya bashi lasisin girma, ina daga cikin waɗanda suka ci ƙwallo cikin hidiman manzan Allah. To yanzu ya zaka ce da waninsa kuma? Shehu ya ce faka abun wa Hassanu wa najlu rawahatin wa Yusufu. Kaga Yusufun Nabahani kenan. To tunda Shehu Ibrahim dai ka san ka sallama masa cikin san annabi ko? To shi da kansa yace wa Yusufu, Yusufun Nabahani fa kenan, wal Busiru da Busiri, yace khairu khadimi, ce waɗannan samun irinsu cikin annabi da wahala. To da yake ka san mun zo a cikin wani zamani mai wani irin shugumanci. Yanzu ko a Kano kwanan nan wani yana cewa wai Busiri ba malami bane. Amma me laifin Busiri? Saboda laifinsa yana cewa ya akramal khalqi maliman aluzu bihi siwaka. Wannan yayi laifi kenan. To saboda haka Shehu ya ce, Shehu yana cewa ma wa ma tarakal Busiru qawlan liqa'ili. Busiri ya riga kowa ya faɗi bai komai ba ga wani wanda zai yi manzo Allah ya faɗa. To Shehu radiyallahu anhu ya ce Yusufun Nabahani, Yusufun Nabahani yayi yaban manzo Allah. To Shehu ba da kansa a cikin bayan ya gama diwani kaf ya gama, Malam, wani irin salo ne na yaban annabi ba amfani da shi a diwani ba? Eh, in dai ka san yadda ake yaban annabi, ka ɗau diwani kai kallo, za ka ji ma'anonin da wasu mawaƙa ma ba su iya wannan salon ba. Ko za ka ji Shehu ya amfani da shi ina yaban manzan Allah. A diwaninsa ne za ka ji ana wa aizan a ra'ainihi tushbihu ainahu ko jamalan fa hal tulfili Ahmad min sunya. To a ce dalla lalaba a cikin mawaka, wane ne ya karanto irin wannan, ya ɗauko wannan ma'ana ya yi manzo Allah da ita? Shehu yana cewa ni a gani na ya Rasulallah, wannan tsananin kyau da Allah ya baka, da tsananin martaba da Allah ya baka, da tsananin mukami da Allah ya baka, ba za a iya cewa ga wani wanda ya kama da kai ba. Yace amma na bincika na gano mutum ɗaya ne ya kama da kai a cikin wannan sufa taka mai kyau. Za a samu wani mutum ƙwaya ɗaya wanda ya yi kama da kai a cikin martabobinka da siffofinka masu kyawawa. To an tsaya ana sauraron Shehu aji, wani mutum ne wanda har ya kama da manzan Allah a cikin wannan martabobi? Shehu ya ce ai ni a gani na dai kai ne ɗin dai kai kama da kanka. To shi ne sai aka kaman an yi tambaya ne, to Shehu ya za ka faɗa haka? Sai ce ah, to ya ba zan faɗa haka ba, hal tulfili Ahmad min sunya, kayan an ce ka nemo na biyan annabin ka nemo shi. Sai za ka je na cafa Ahmadu fardun jauharun. Ka san aljauharul fardu aka san ba zai rabu ba, ko ba haka ba? To a cikin irin wannan salo-salo da iyo manzan Allah na yabo, salo kala-kala na yabo, a cikin diwaninsa ne za ka ji masu yabo suna kawo mu'ujizozin manzan Allah. Amma Shehu da ya tashi zai kawo mu'ujizozin shugaba, sai ya ɗauko wata siga, za ka ga duk mawaƙa ko kuma makaranta masu rubutu suna bayanin manyan masu mu'ujizozi, annabawa da sauransu. Ai mu'ujizozinsu aka samu da ƙanana ne da manya ko? Yanzu Annabi Isa da mu'ujizar warkar da mara lafiya da mu'ujizar tashin matacce, aka san mu'ujizozi ne guda biyu da kai ma ka san ɗaya tafi ɗaya ko? Tashin matacce, ina warkar da mara lafiya zai kamo shi? To kaga mu'ujizozi ne da manya da ƙanana. Annabi Musa ina da mu'ujiza babba ta wannan sanda da wannan mu'ujiza ta hannunsa ya fito yana kyalkyali. To Shehu radiyallahu anhu da ya zo bayanin mu'ujizar manzo Allah, sai yake kawo wa ɗan adam wani bayani, yake cewa shi shugabanmu saboda girman mukaminsa shi san babu ƙarami a cikin lamarinsa. Ko? Wa qad wadi al-arshil majida taqahaqarat bu'aida gurubin shamsuhu wa barar sahawa. Yace manzon Allah ya taka al'arshi ya tafiya kai, kuma ya ce da rana ta yi magariba ta dawo tsakiyar sama. Da Allah an baka aiki an ce zo ka faɗi babba wacce ce babba wacce ce ƙarama, kai a gurin ka wacce ce gaba, kaga an haɗa ka da aiki. To sai ya ce a'a ajabu haza, yanzu wannan sun fi mamaki, am uyunin tafajjar mil kafi, koko da i buɗe tafin hannunsa aka ɗiga ruwa ɗigo ɗaya, ruwa ike ce mutum 500,000 suka sha ba tare da tsantsantawa ba, shi ne mamaki. Sai ya ce amil Badar mashkukan, wayancan sun fi mamaki, koko ina tsaye a dutsen Abi Qubaisin, ya ce wata idawo ya zo ya tsage. Amil juz'u sarihan aninan lahu, ko kuma kututturen dabino da ikice da kuka, amsar hatun kada ta tabuwa, ko kuma katuwar bishiyar ta jawo ciki ta zo gaban manzo Allah tana rubuta sunansa. To Shehu radiyallahu anhu duk wannan salo-salo da ina yaban manzo Allah, amma da ya je ƙarshe sai muka je na cewa jallada wa ta'ala fauka fikiri. Eh, kaji fa kenan.
Shi abun wai diwanin ma zero ne, bai faɗi komai ba. Wannan makaranta ce suke kora mu, makaranta ce suke jan mu, suke jan almajiransu cewa ba fa tsayawa ake ba, da'irar manzan Allah tafiya ake kur. Domin kamar yadda mai 20 yake cewa fa'adidib faƙaɗuwa fa kama laisa yanfadu, kai dai shiga aiki kawai, abinda bai da ƙarshe ne ya same ka. Shugaba sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya ce walal akhiratu khairul laka min al-ula. Kullum idan ka wayi gari to lokacinka na gaba yafi na baya, kullu yawmin haka manzo Allah yake. To saboda haka 'yan uwa, wato babban abin da ake so gaskiya a yau, ina ganin lokaci yayi da kyau wanda zancen a zo a zauna kurin siffofin maulidinmu ya kamata ma a ce sun canja. Yasa na ji daɗi da na zo da na gaba a yi dogon kafa benen nan da ake hawa ba, don muka zo muka zauna a nan ƙasa tukunna. Wata rana ma abin ya tafiya duk kujerun nan a kwashe su, domin za mu zo mu ambaci maɗaukaki, a zo a zauna a yi daira don a samu abin da ake nema gurin Allah yau. To wallahi ya kamata in ce ya wajaba yau lokaci ya yi nisa, waɗanda suke da waɗansu gurɓatattun aƙidu a kan janabin manzan Allah, ƙoƙarin su fa yau su dinga fito da waɗannan al'amura. To mu kuma ya zama wajibi yau mu san halin da muke ciki, mu san halin da muke ciki. Allah Tabaraka wa ta'ala ya halicci shugaba. Ya halicci shugabanmu sallallahu alaihi wasallam. Da ya halicce shi sai ya bashi madaukakin suna. Manzo Allah sunansa Muhammadu. Yan uwa, Isa ya kamata ya wajaba dama a ainihin sunan manzon Allah ya taho da siffar a zo a dinga taruwa ana yin zancensa, saboda abin da isa sunansa Muhammad. Sunansa Muhammad. Kuma wannan tasmiya daga ina take? Daga Allah ne. Allah Rabbul Izzati wal Jalal shi ya ce da mu sunan annabinsa Muhammad. Wannan annabi wanda ya rufe kyauran annabta da shi. Kullum sai na tuna wa mutane cewa da Allah ya sa wa manzo Allah suna Muhammadu, ai yana nufin wani abu, akwai abin da yake nufi. Kuma ko ba komai, duk kankantar nan tamu da rashin ilimin da rashin idrakin, mun san cewa babban muradin Allah cikin annabi shine girmama shi. Ya halice shi dan ya ɗaukaka shi. Shau yana cewa wa qad rafa al-maula ali jalla zikruhu. Allah ya nufi ɗaukaka annabi. A wani baiti yana cewa azalan arada ulahu hazallahu. Tun azal Allah ya nufi annabi ɗaukaka shi ke soyayya. Tun da ya nufi haka sai ba shi suna. Sai ka ja ƙur'ani an ce Muhammadun Rasulullah. Shugaba Muhammadu babban jakadan Allah ya. Allah duk wani annabi da yake duniya ka je ka bincika ka ji Allah ya bashi irin wannan usulubin. Wani Rasulullah an taba yi sai annabi, sai manzo Allah Muhammadun Rasulullah. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum ko walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin kuma ko an kara ma tunda akwai walal akhiratu khairul laka min al-ula. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul. Ko wannan suna da Allah ya bashi Me ma'anarsa? Ai daga hamdu aka ciro sunan annabi ko Muhammadu. To amma hamdu fi'ilin daga ina ne? Daga hammada, sunansa Muhammadu. Ashe kai da kaji daga hammada aka samu hammada yuhammidu. To sunan fa'ili Muhammadu ake cewa Muhammadu, sunan mafa'uli ba Muhammadu, Muhammadu. To fi'ilin sun bambanta. In ka ce hamida yayi yabo sau ɗaya ya tashi ya tafi, shikenan. To amma ka ce hammada yayi yabo har ka zo yabo ike yi, har ka zauna yabo ike yi, har ka gama abin da kake ka tashi ka tafi yabon yake yi bai gama ba. To daga nan aka samu sunan Muhammadu. Ashe ma'ana wai shi babu sakan ɗin da zai motsa ba a yabe shi ba. Kuma waye faɗi haka? Allah ne. Ai tunda sunansa Muhammadu, to daga nan sai ga aya ta sauka, inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. Ashe Allah ya shirya tabbas tunda i bashi suna Muhammadu, to ran da za a tsaya ko sakan ɗin da zai zo ba a babu ambatansa, Allah bai rubuta akwai wannan sakan ɗin a doron ƙasa ba gaba ɗaya. Tunda shi ne i bashi wannan sunan, ka san ku shi sarkin ƙarfi ne, shi ne mai iyawa, shi ne wanda ba shi da farko ba shi da ƙarshe. To shi ya faɗa ya ce wannan shugaban sunansa Muhammad, abin yabo. Shi sa duk gabar da ka ba ƙur'ani yabansa Allah yake, yabansa Allah yake. Ka duba ka gani da Allah wannan aya za ku ji na faɗa ga wanda muke tafiya tare da su a wajen karatu. Ranar da zai hijira, ran da zai fito daga Makka ya tafi Madina, ba ita ce hijirarsa ba? A hanya Ubangiji ya saukar masa da wata aya. Ita wannan aya ba a Makka aka saukar da ita ba, kuma ba a Madina ba. Tsakanin Makka da Madina aka saukar da wannan aya. Ranar da ya fito bayan sun ɗau hanya sun miƙe da shi da Sayyidina Abubakar, tafiya ta nisa, ana zuwa a tsakiyar tafiya sai Ubangiji tabaraka wa ta'ala sai ya saukarwa da manzo Allah wannan aya, wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan. Allah duk wanda ya koma gida yanzu kan ya kwanta ya ɗauko Qur'ani ya buɗo wannan aya ya duba ta da kyau. Wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum. Sai ka duba wannan aya. Da wannan aya ce wacce manzo Allah yana tsakiyar tafiya zaki Madina, Allah ya sauka masa da ita. Ita tana rarrashin shugaba. Sai yanzu gashi ya fita daga Makka mahaifarsa ya nufi Madina. Allah ya ce da yawa daga alƙaryatai waɗanda suka fi ƙarfin waɗanda suka sa manzan Allah ya fito daga Makka, suka fi ƙarfin su Abu Jahil, suka fi ƙarfin su ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Allah ya ce a halaknahum fala nasira lahum. Sun ja da lamarina na kashe su duka, kuma ban ga wanda ya isa ya taimaka musu ba. Da haka ya Rasulallah, karka ɗauka cewa yanzu wai su Abu Jahil sun fi ƙarfinka ne har ka fito daga Makka. Ka fito ne saboda yau na yi niyyar ka gama zama a Makka. Nan yabansa Allah yake yi ko kuma yake so yi? Kaga yabansa yake. To da Allah je ka ɗau wannan ayar. Kaga manzo Allah ya yi hijira, ya yi an bashi annabta ina shekara 40. Ko?
Aka saukan da wahayi, ina ɗan shekara 40 wahayi ya sauka. Daga saukar wahayi zuwa ran da zai hijira ya ƙara shekara 13. To ga 40 ga 13 nawa kenan? Ba shekararsa 53 ba a ranar da zai hijira? To je ka ɗau wannan aya za ka ga harafi 53 ne cif. To yanzu in dai haka ne makagin halitta ya masa wannan abin, to me yake nufi da shi? Isa sanin manzo Allah ya malam abu ne da yafi komai wahala a duniya. Allah ya girmama shi da shehu yake cewa wa akramahul maula ajalla karamat. Allah ya girmama annabi mafi ƙarshen girmamawa. To tunda i bashi wannan sunan na Muhammadu, ina maimaita mana, baya nufin a samu sakan ɗaya a yi shiru ɗin babu yabansa har a naɗa ƙasa, ba za a yi haka ba. Za a ji yabansa a bakin malamai, za a ji yabansa a bakin jahilai, za ma a ji yabansa a bakin masu hankali, kamar yadda har mahaukaci ma sai ya be shi. Na faɗa ina jin ko shekaran jiya ne, akwai wani mahaukaci yana zuwa gurin Shehu Alharazimi. Hakika mahaukaci ne, don ka hango shi a hanya dama ya dai ka ba shi hanya ya wuce, kai ma ka wuce. To yakan je gun Shehu radiyallahu anhu sai ya zauna yana yin karatu. Da yake Shehu Alharazimi irin waɗanda duk suka bi manzo Allah zaka ji irin halayensu. Hatta wannan zaman da muke, waɗanda aka gada ɗin albarkacinsu aka gaji wannan abun, za ka samu ɗabi'o'in annabi suka kwatanta shi sa lamarinsu ya zarce a duniya. Ina da ka babban sirrin da za ka gada gurin annabi, Allah ya wanzar da lamarinka, shine ka zama mai yawan kyauta. Ka zama mai kyauta. An kana so ka rabu da talauci a yau, wallahi wannan hanyar za ka yi. Kuɗinka suna saurin ƙarewa, to ka dawo, Allah ya gaya maka hanyar da za ka yi, wallahi ba za su gare ba. Ƙwarai, kar kuma ka ce gwadawa za ka yi, ƙarewa za su. Ka zan shi shugaba ba gwadawa ake ba, sallama mar ake gaba ɗaya. Ƙwarai. To saboda haka wannan mahaukaci ya je, kullum zai je sai ya zauna kafin ya shiga su gaisa da shi wallahi razumi, sai ta karatu, yi ta karatu. Amma karatun nan ko profesa ne kai ba za ka iya gane ko jumla ɗaya ciki ba ka gane, saboda ba karatu ne na masu hankali ba. Ya yi ta yi, yi ta yin wani abu dai kamar karatu, kamar me ya san me yake yi. To in ya gama shi ce an gama, ya ce to Allah ya albarka, sai ɗauko kuɗi sai ya baki. To ran nan ya zo ya zauna zai fara karatun nan da ba a fahimta komai. Ran nan kuma sai ya faɗa abin da shi kuma za a fahimta kuma. Zamansa da farawarsa kenan ya yi bismillah malam sai ke cewa Allahumma salli ala man jalla an tafsir. Allah ka yi salati ga annabin nan da ya buwaya wani ya iya fassara shi. Da Allah ya zo wannan mahaukaci ne wannan? Ya ji fa malam. Dama haka yi manzo Allah yake. Ko akwai wanda zai iya fassara shi? Sai Allah. To kaga an ji kirarin annabi a bakin mahaukaci. Muna zaune ran nan kai na fito zan je kwaleji. Saboda haka ana tsananin sanyi, gari duk ba kowa. Da sassafe sai na hango wani mahaukaci a jikin wani gida, ba riga kuma a jikinsa, yana ta wani abu haka, yana ta wani abu. To na hanya ta biyo da ni zan wuce kusa da shi, wallahi malam na matso ina tafiya, ina tafiya kusa da shi. Kawai abin da yake cewa ya habibi ya Rasulallah, ya habibi ya Rasulallah, ya habibi ya Rasulallah, ya habibi ya Rasulallah. Har na taho abin da yake faɗa, har na ƙure abin da yake, har na ƙara na wuce abin da yake faɗa ke. To yanzu kai wannan ka ce mahaukaci ne wannan?
To amma mahaukaci ne a mazharinka dai, to Allah ne san abin da ke nufi. To Allah ya rubuta cewa shi shugaba kowa sai ya yabe shi, amma duk kun gaji halara tana nan tana aiki. An kun tafi kun kwanta kuna baccin ku, to yabo da ci gaba yake, ambatansa ci gaba yake. Allah ne ya nufa haka. Shi sa wato ina da babban lamari a yau, ya kamata wallahi dukan mu dawo da hankalinmu, mu san cewa manzon Allah ba da wasa ake bin sa ba. Lamarin annabi ba da wasa ake yi ba. Sha'anin annabi ba wasa. Idan dai da gaske ka samu hasken annabi, to kai da wani abu da ake kira wasa ko raba hanya, kai da wani abu da ake kira zalunci ko raba hanya. Ba zai yiwu a ce kana tare da annabi kuma lamarin ka ya lalace ba. Na taba ga wa 'yan uwa, ina jin bare ne a nan, wani ya zo ya same ni ya ce don Allah ka raka ni gun Shehu Alharazi, wata larura ce take damuna. Na ce to mu je ka gaya masa. Muka je, ya ce Allah gafarta malam, abin da yake damuna shine da yawa in na shiga sallah, da na fara sallah sai wasu wasi, sai in ta labarin duniya, sai zuciyata ma ta jawo labaran ban dariya, har ba zan idar da sallah ba ma yana yi dariya. Wallahi shi yana tashi sai ce matsalar ka kwaɗe ce, ka ɗan yi nisa ne da yi wa manzo Allah hidima, matsalar ka kenan. Amma yau ka koma za ka ji wasa ya rabu da kai, wasu wasi ya tafi. Zuciyar da san annabi ya shiga, ina wasu wasi zai shigo? Zuciyar da san annabi ya shiga, dariya ta zo nan gurin? Ba ta zo ba. Sai zama sai gaskiya. Duk waɗannan abubuwan fa da kake jin ana faɗa a cikin karatu, waya harumu alaihil kazibu wal gibatu wan namimatu, babu injin muhabbar annabi za su yi. Sai dai ka karanta wa mai ahalari abin da ya faɗa, ka bar masa abin sana. A ce ka daina ƙarya, ka daina giba, ka daina annamimanci, ka daina san kanka, ka daina jin kafuwani, ka daina dukkan abubuwa na barna. Ta ina za ka iya wannan abu? Za ka iya yin wa'annan abu? Ta ina za ka iya rabuwa da su? Injin bai shiga zuciyarka ba, sai tsananin kusanci da manzo Allah ya shiga. Wannan soyayyen mai ƙarfi da Allah ya ce ayo shugaba ta shiga, to nan ne za ka ji haƙiƙa ka rabu da ƙarya. A nan za ka ji haƙiƙa annamimanci ba zai yi ba a wurinka. A nan za ka ji zancen wani ba zai yi ba a wurinka. A nan za ka ji cewa ka dinga jin kafu wani, wannan hanya makon raba hanya da wannan manufa. Saboda mai? Saboda in son shugaba ya sauka a zuciya shine hidaya. To don haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala da ya halicci manzon Allah ya sa masa wannan suna na Muhammadu, to kaga manufarsa shine a dinga yaba masa. To zaka ga Qur'ani a cike yake tab da yaban annabi. Eh? Ko ba haka ba? Yanzu dai kowa kullum ka je gun maulidi sai ka ji ƴan uwa, sai ka ji malamanmu suna gaya maka. A wajen kira kadai Allah ya bambanta annabi saboda shi Muhammadu ne. Sai ya yi haya. Fassarar ya yi haya fa kamar Allah saboda ƙarfin ikonsa ina cewa kai ya haya. Ba dole ya amsa ba? Da'ira ta yabo sunansa Muhammadu. Da mun ji ya ce ya Muhammadu, to sai a ce to Ubangiji sunansa fa abin yabo ne, ya ka hada shi kuma da sauran annabawa? Yasa zaka bincike Qur'ani kaf babu ya Muhammadu, babu. Sai dai ce ya ayyuhar rasul. Allahu akbar, ya kai wannan babban annabi. To amma wane ne yake wannan maganar ne wai? To yasa nake so ƴan uwa, kaga abin nan da muke yi ran juma'a, zikirin juma'a, me muke karantawa ne? Ba la ilaha illallah ba? To da Allah ka yi ta da yawa da kyau.
San girman Ubangiji, in ka waiwaya ka kalli yadda Allah yake wa annabi, to nan zaka san waye shugaba. Amma a yanzu kurin kana jin ana cewa la ilaha illallah, baka san me ta kunsa ba, zuciyarka bata halarto ma da ƙarfin sultanin Allah. In an faɗi annabin ba za ka gane ba. Amma la ilaha illallah ta ratsa ka, ta shiga zuciyarka, ta mamaye ta, ka dinga jin ƙarfin Ubangiji, ka dinga jin hidaban nan tasa da yake cewa la ilaha illa huwa kullu shay'in halikun illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'una. Ka dinga jin ƙarfin zancensa, ina cewa faraitum ma tumnuna a antum takhluqunahu am nahnu al-khaliquna afara'aytumul ma'a alladhi tashrabuna. Ku kalli ruwan da kuke sha mana, a antum anzaltumuhu min al-muzni. Ka ji yayi wa annabi wannan, ka san sai dan baka san Allah ba. Shi sa wallahi tallahi sanin ma'anarsa tana da wuya, tana da wuya. Za mu gode wa Allah da har idan an zauna za a yi zancen manzan Allah, in ka ji zuciyarka tana karɓa, tana karɓa, tana kamawa, kana jin wani abu a ranka zamanin ambatan annabi, to wallahi a kai ma Allah ya nufi girmama ka, kai ma ka shiga cikin zaɓin Allah. Eh, akwai wanda zai zo duniya har itafi wallahi makaho ne, komai ganin da yake, don ku baya ganin abin da Allah ke nufin bayi su kalla. Ba ka ganin wannan ajaibu na annabi? Akwai wani abu mafi mamaki a duniya fiye da samuwar shugaba? Akwai wata kimiyya wacce take mai ban tsoro irin samuwar manzo Allah? Allah makagi ya halicce shi, ya ba shi wannan sunan, kuma shi ma yake girmama shi, ce ya ayyuhar rasul, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhan nabiyyu. Haka Allah yake ce masa. Idan an zo gashi ga waɗansu, sai ya ce kai na ku na mutane ga kunan yadda kuke, amma na shugaba ga yadda yake. Ko? Ina jin nan muka faɗa ko? Nan kowa dai a kunde kana biya Qur'ani sai ka zo ka ji Allah yana cewa wa azwajuhu ummahatuhum. Ko? Matan annabi menene su? Ba iyayen mu ne ba ne? Yanzu na Aisha ummul mu'minin ake ce mata. Ko? Sayyida Zainab ummul mu'minin ake ce mata. Maimunatu ummul mu'minina. Dan nassin Qur'ani ne Allah ne ce wa azwajuhu ummahatuhum. Matan annabi iyayen mu'minai ne. To idan matansa sun zama iyaye, shi ma shi kuma menene? Ai shi ubanmu ne kenan. Ko? In dai wannan uwa ce, to mijinta shi kuma eh yawwa, domin sai a ce dole a ce da mijin iya, to akan annabi ne ba haka ba. Shi ba za shi mijinsu ne, amma shi ba baba ba ne. Allah ne ce ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Ko? To aka ce matansa kuma iyayenmu ne, ya ce eh duk da haka shi ba baban kowa ba ne. Ha kawai ku ce ba, tun daga sanda fa yaji ana cewa Zaidu ibn Muhammad, Zaidu ibn Muhammad, daga nan Ubangiji ya ɗauko salon da ya ce wallahi sai an daina. Ha kawai in ji masoyin nawa wanda ya kaɗaita da ni gaba ɗaya, amma in ji ana cewa Zaidu ibn Muhammad. Tun daga nan fa malam sai da ya ɗauko wata irin magana wacce duk masana tafsiri da suka sunkuya. Ce to mun rasa me kake nufi ya Allah. Suratul Ahzab malam, ka duba irin yadda ita ce wata irin mamlaka wacce Allah ya tare wani irin yabo da iwa manzon Allah da a sauran guraren ma ba za ka ga haka ba. Amma da me aka buɗe gurin nan? Saboda ya ji ana cewa Zaid ibn Muhammad, Zaid ibn Harisa ta ba. Ana cewa yanzu tun da manzon Allah ya ce ai Zaid ɗansa ne, shikenan sai dawo ana Zaid ibn Muhammad. A shi halara kishi ya motsa mana, wallahi ba zai yiwu ba. Kawai sai aka ji yana ya ayyuhan nabiyyu taqillah. Tun daga nan fa, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan babban annabi, ittaqillah. Yanzu kai A ce zo ka fassara nan ka iya. Ittaqillah. Shi yasa ko a wajen nakan faɗa cewa a zamanin muna yara an ce idan malami zai fara tafsiri a Kano ko da sauran garuruwa irin waɗannan, sai an haɗa shi da manyan malamai sun masa interview. Don irin waɗannan ayoyin za a jama. Sai in ka zo tafsirin nan, Allah gafata malam, an zo suratul Ahzab za a ce ya ayyuhan nabiyyu taqillaha. An mai jamma baki ya ja, ya zaka fassara nan gurin? To kaga mutum sai ya ce to ai yana fassara ta yadda take. Ya ce to da Allah ya haƙuri sai za a kira ka dai. Wallahi ba za ka yi tafsirin nan ba. Ya ayyuhan nabiyyu. To ai abin da isa a nan gurin hankali ya ɗimauta mala. Eh? Shi fa ba a samun takawa sai an bi annabi. Ko? Ba a samun takawa. In dai kaga takawa to jingina akai da shugaba. To yau kuma gashi Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu ittaqillah. Malaman tafsiri sai dai kaji suna cewa dum ala taqwa. Ka dawwama akan tsoron Allah. Ko ba ka ba? Amma shi dai Allah bai ce dum ala taqwa ba. Iza Shehu yakan ce gane ka, shi sai ce manzo Allah tanakkara an ainil basirul mufahis. Yace wanda aka samu ƙwararre gwanin sanin karatu, ya ce shine number 1 a cikin jahilcewa cikin gane annabi. Shine farkon daƙiƙi a cikin sanin shugaba. Ke ba zai gane ba sallallahu alaihi wasallam. To a nan gurin ka gani Allah yake cewa shi shugaba sallallahu alaihi wasallam matansa duka iyayen mu'minai ne. Amma kuma gashi ya zo nasan yana cewa fa amma duk wanda na ji ya ce baban mu'minai ne na kama shi. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin Rasulullah, walakin Rasulullah wa khataman nabiyyin. To yanzu Allah ga ya mana shi shugaba menene na mumunai? Sai ce to shi yanzu bar ku ji yadda yake, shi yanzu yadda manzo Allah yake dangane da mumunai, in a nan fadar Allah ne shi Rasulullahi ne. Isa a cikin at-taura kai tsaye ya ce anta abdi wa rasuli. Ko? To yanzu yaya manzo Allah yake da mumunai? Sai ya ce annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Allah kaji shugaba nan. Annabiyu aula bil mu'minina min anfusihim. Kaji. Shi yasa wallahi tallahi wannan irin wayannan ayoyin wato fili ne da yake kure gudun doki. Duk gudun kai ka hakura, ko mai ilimin kai ka ce magana dai sai Allah. Cewa shi wannan annabin sallallahu alaihi wasallam mai girman mukamin nan, mai girman darajar nan, aula bil mu'minina min anfusihim. Ba Allah ne faɗa ka ba? Sai shugaba ya dawo a hadisi, ina ma min mu'minin illa wa ana aula bihi fid dunya wal akhirati. Manzo Allah ya ce ku je ku karanta in kun ga dama, ku je ku buɗe littafin Allah, za ku ji Allah yana cewa annabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim. Haka Allah ya faɗa. Me aula bil mu'minina min anfusihim? Manzon Allah ya fi uba, ya fi uwa, kuma ba sau miliyan ba, ba sau miliyan dubu ba, ba sau adadin kidaya kaf aulabil mu'minina ta haɗe ta. Shine aulabil duk maslahar da ka sani da kanka, manzo Allah ya fi ka cancanta da wannan abun. Yanzu nan kowa ba da kaya a jikinsa ba, ko kowa da riga, kana wannan kayan maslahar ka ne ka saka su don ka suturce tsiraicinka. To manzo Allah ya fi ka cancanta da wannan kayan na jikinka. To kaga shafin jikinka ne wannan.
To ba wannan ba, suka ce a ma'anar aula bil mu'minina min anfusihim, a ce yanzu saura minti 2 ka mutu saboda kishirwa, sai aka yi sa'a ga ruwan ka samu, to sai ka sha. To sai ga aula bil mu'minina ya zo, ga kuma ruwa, kai kuma saura minti 2 ka mutu. To yanzu tun da manzo Allah ya zo, to yanzu Rabbul Izzati yana kallo ya ga ya zaka yi, shanye ruwan zaka yi dan ka rayu, ko ku haƙura zaka yi ka ɗau ruwan ka bashi ka mutu dan ka bashi ruwan shi ya rayu. Yanzu kana shan ruwan nan ɗan wuta ne kai, sai dai ka ɗau ruwan ka bashi ka mutu, shi ka bashi ruwan dan zubarwa ma zai zubar da shi. Aula bil mu'minina kenan, shine aula bil mu'minina min anfusihim, shine da in an taho kar ka yadda za a yi fage. Yasa kaji Allah ya lissafa a tawalli yawm zahafi tana daga cikin kaba'ira. Ranar yaƙi ka gudu, wannan mummunan aiki ne. Abin da yasa saboda aula bil mu'minina yana nan, dole ka yi ƙoƙari ka ba da ranka dan a kashe ka shi ya rayu. Wannan shine darajar shugaba ce, wannan ɗaya daga ciki kenan. Saboda Ubangiji shi ya san yadda ya shirya shi. Yanzu nan aka mai diwani ya karanta mana sufofinsa, faqad kana khairul khalqi fakhman mufakhaman. Saboda fa sunansa Muhammadu ne fa, har fa yanzu fa ina faɗa mana wannan sunan nasa ne da har za a tashi duniya ba a ritsa wannan sunan ba. Faqad kana khairul khalqi, saboda sunansa Muhammadu, kar ya fito duniya a kasa gane yaban ta kan zatinsa. Allah ce to zan yi masa wata irin halitta da duk wanda ya ganshi sai ya fita daga hayyacinsa. Yasa samun mai kyau kamar annabi zai yi mallan su wannan fa siffofin fa ana cewa kana azharal launi, adaja, anjala, ashkala, ahdabal ashfari, ablaja, azajja, aqana, mudawwaral wajhi, wasu aljabini, kasal lihiyati, tamlau sadrahu. Kaga wannan sufofin manzo Allah ne. To su waɗannan din da suka yi bayanin waɗannan sahabban da suka ce ga yadda manzo Allah yake, ga yadda manzo Allah yake, da tafiya ta tura fa aka dawo aka sake dawo musu da wannan tambayar. Mallam sun sake cewa kana zaharar launi? Ina sun san ya wuce nan kuma yanzu. Ai gasken magana kan ku ɗauka wai kuma cewa za mu dinga yi kana kaza kana kaza, ina. Ai yanzu kawai abin da zaka ce lam ara qablahu wala ba'dahu mislahu. Eh, gaskiyar magana siffar annabi kwaɗe ce, shine jiya ba a taba irinsa ba, balle yau, har kuma abu su ƙaho ba za kuma irinsa ba. Sai ke ka tsaya nan kurin ya isa. Amma an kace kana azharar launi, wannan siffar da ka gani kace azharar launi ne, in gobe ta yi sai ka ga ashe ba kai daidai ba. A da'aja ka duba idan samala, akan idan manzo Allah fa saboda Muhammadu ne. A da'aja ido ne, anjala ido ne, ashkala ido ne, ahdabal ashbari ido ne. Idan wa ya taba hada wannan hudun? Babu, babu ko ɗaya da wallahi babu. A ce idan ka ne a da'aja, anjala, ashkala, ahdabal ashfari. An samu idan naka mai kyau, sai Allah ce to bari in bambanta ku. Kai kana ganin baya? To shi yana ganin gaba, ina ganin baya. Yana gani a haske, ina gani a me? A duhu. Komai bakin duhu annabi yana gani. Sannan yana gani a kusa, kuma yana gani a ina? A nesa. Tun da ranar Tabuka ta ba mu ban mamaki. Yana zaunan nan fada, kaga a hadisi ce aka sai ga wani abu can tazulu bihi sarab. Kawalwainiya tana waye wancan, ba za ma ka gane dabba ce ta taho mutum ne, ai nisan yayi yawa. Ai akwai nisan da zaka gano mutum bai kai girman tsakuwa ba, ko ba ka ba? To idan ka me zai fasara a gurin nan? A nan gurin aka gane makarfin ganin annabi ya fi na duk halitta Allah gaba ɗaya. Suka ce ya Rasulullah ga wani abu can yana tahowa, ko me, ko mutum ne ko.
Alama dai wani abu ne ke tahowa. Kaga manzo Allah yana ganin sai ce ana wannan Abu Haisama ta ne. Abu Haisama ne taho. To saboda haka kaga ƙarfin gani kenan. Allah ya bashi gani mai ban mamaki. To har banda ma ganin gaba da baya, saboda sunansa Muhammadu, ya kuma bambanta shi da sauran bayi da zaka ji ana cewa Muhammadun basharun wa laysa kal bashari. Mutum ne, amma ka san ba mutum ne irin wanda ka sani. Ko ta wani mai yabo ina cewa shi mutum ne idan ka gan shi. Wani mawaƙi ne mai fasaha. Wannan baiti ya yi daidai. Yace shi mutum ne idan ka san shi, an ka gan shi. Shi an shi waƙa kenan. Na ce wannan aka bai kamata ka ƙara baituka ba maka haƙura. Domin baitin ya fi ƙarfin kowane baiti da zai yi a anshin, ya fi ƙarfin baitukan waƙa gaba ɗaya. Ina cewa shi mutum ne idan ka gan shi, ba mutum ba ne idan ka san shi. Da Allah wannan hikima ba ta yi ba? Eh? Manzo Allah shi mutum ne idan ka gan shi, amma ka san shi ba mutum ba ne. Sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah yana shi ne ya faɗa, wani yana ganin mamakin manzo Allah yana ganin baya, ina cewa wani kaza ta baya, kana gani ta baya dama. Manzo Allah ya ce fa wallahi la yakhfa alayya khushu. Shi ya faɗa haka malam. Yace ai na rantse maka da Allah, har tsoron Allah zuciya kuma ina gani. Kaji fa? To tsoron Allah fa malam, wannan idan nasa yana gani saboda na shugaba. To lokaci yayi nisa. Lokaci aha ba za ta yi ba. Ba za ta yi ba saboda abin da yake akwai. Wato shi shugaba sallallahu alaihi wasallam babban muradin mu a nan gurin yan uwa. Eh? To gidan duniyar da kake da haka kuma ga mahalicci ya yanke maka hanzari, ba abin da za ka je masa da shi ka iya wucewa in ba ka je da wannan annabin ba. Wallahi tallahi malam, kana so ka wuce ya zama bai ya ce kawai kana zuwa ma kirari zai maka, to ka tafi da shugaba, ka je da shi. Wallahi ba ka je da shi ba, in aka sa mutum a bayan kanta aka dinga man lissafi ya shiga uku wallahi. Amma idan ka je da annabi, farkon abin da zai fito cewa za a yi da kai nan salihan, ce ranka ya daɗe a huta lafiya. Haka mala'iku za su yi ma. Hadisin Bukhari ya faɗa, nan salihan, a huta lafiya. Kuma tambaya ɗaya muka ji sun maka, ya ce ma za ta ƙulu fi hadar rajul, ka san shi? Da Allah duk hanyar da za ta sa ka ce baka san shi ba, kar ka bi wannan hanya gaskiya. Domin wannan tafiya ce doguwa, tafiya ce wacce in mutum ya gano matsala ina cewa rabbirji'un, Allah mai da ni duniya ka taimaka mu in koma in je in dan gyara matsaloli na. Allah ce kalla kalla, wallahi ba za ka koma ba. Innaha kalimatun wa qailuha, kar wallahi ba za ka koma ba. Kuma rana ce wacce Allah zai gaya mana cewa a cikin wannan ranar ne Allah zai ce yawma yaqulul munafiquna wal munafiqatu lil ladzina amanu zuruna naqata bismin nurikum. Kaji nuru ko? Kaji nuru? Wai nurun nan waye ne ne? Annabi shine nuru, shine nurul lahi. To kaje da shi, idan kaje da annabi magana ta ƙare. To kuma gidan da babu tabbas a cikinsa ba sai kai maza kai ƙoƙari ka kama hanya ba. Wannan abin duk da ake yi tarihi ne. Duk wannan abin da ake faɗuwa a tashi, ka tara kuɗi baka tara ba, ka tara ilimi baka tara ba, kana da sarauta baka samu ba, an yi zaɓe ka faɗi, ina ruwan Allah da wannan? Shi dai akwai abin da yake buƙata, akwai abin da yake buƙata ka je da shi. Yanzu rannan wani malamin mai ke gaya mana, ya ce yanzu tsaya ka yi tunani da ko shugaban ƙasa Mai girma shugaban ƙasa Alhaji Shehu Shagari ba ya mulki Najeriya ba, ya ce ɗau littafi a ɗauko ma cabinet ɗin da suka yi mulki a zamaninsa daga shi kansa zuwa yau, ya ce za ka samu mutum ɗaya tak da yake rayuwa a duniya da wahala ka samu. Duk Allah ya share su ba sa nan. Cewa Larazim yake gaya min, ya ce kaga duniya ya kamata mutum ya san me yake ciki. Ya ce yanzu shi yadda wancan wani malamin ya faɗa, shi Larazimi sai ke gaya mu, yake cewa zamanin sarkin Kano Abbas, Allah ya ji kansa, ya ce yau babu wani mai numfashi ƙwaya ɗaya a Kano da irage a yau yana numfashi zamanin sarki Abbas, yau kuma yana nan a duniya babu shi. Duk Allah ya kashe su. Yace dokunan da aka hau ba raguwa ɗaya a duniya yau. Sai ya ce da ni, ya ce wallahi gangar da aka buga mata mutu, ita ma tana cikin ƙasa. To wannan ita ce siffar duniya. To me za ka yi? Me za ka yi? Me abin da yake gabanka? Wani date aka sa ma ran nan za a cire ruhinka? Kuma ka zo baka shirya ba, baka bi manzan Allah ba. Gashi ko mu Allah yana gaya mana cewa ya iyakance sa'ada kaf sai in an bi annabi. Wa rahmati wasi'at kulli shay'in fasaktubuha lillazina yattaquna, kaji ko, wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Ba su ne mutane uku ba? Takawa tana ciki, imani yana ciki, walitaka tana ciki, annabta tana ciki, komai yana cikin allazi wallazina hum bi ayatina yu'minuna. Allah ya ce to su waye kai a ganinka waɗannan mutane waɗanda su ne za su rabota a gurina? Sai Allah ya ce ba wasu mutane ba ne, kowa ya ji wannan dan Allah. Allah ya ce allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummiya. Waye wannan ne? Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhauna wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibatu wa yuharrimu, duk manzon Allah ne wannan, wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'is wa yada'u anhum israhum wal aglal allati kanat 'alayhim fallazina amanu bihi, kaji ko, fallazina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nur allazi unzila ma'ahu, Allah ce ulaika humul muflihun. Ko kaya ganin zai yiwu ko ba zai yiwu ba, je kai sha'aninka, mu ka ƙyale mu da annabi. Ƙwarai, in ka har kana jin cewa yanzu akwai wata hanya, to kama hanya buwacin hanyar. Mu kuma muna nan za mu je za ka tadda mu a wannan a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya riƙe janibin manzo Allah da kyau. Ƴan uwa, babban natijan mu a nan shine mu so annabi. San manzo Allah akwai alamomi da yawa da suka kewaye shi, a ga wannan alamomin a tare da mu. Mu so junan mu saboda Allah. Mahaifiyarka da mahaifinka suna nan a raye, kar kai wasa. Wallahi in dai kana neman yadda annabi ka bi su, ka koma gurin su, kar kai musu wasa. In kana neman manzan Allah, wallahi ka koma gurin mahaifiyarka da mahaifinka, kai musu hidima, ka so su, ka girmama su, malamanka ka bi su. Kada sharri ya fito daga gurinka, kada sharri da zalunci da cuta ya zama kai shine sana'arka, to ba za ka samu hasken manzan Allah ba ko ɗaya. Ba a samun hasken annabi da cuta. Sau da haka yana daga alamomin san annabi, ka so 'ya'yan ɗakin shugaba, ka so Ahlul Baiti, ka kai wasa da su. Wannan sharifi ne, to ka girmama shi. Me yasa? Saboda jikan manzon Allah ne, jikan shugaba ne, ba sharifai ba. Wallahi duk mutumin da kaji an ce na Allah ne, masoyin shugaba ne, wallahi tallahi ka girmama shi. Shi wallahi Harazimi yana gaya mana, ina cewa gaskiya ina da tabbacin cewa na samu albarka mai yawa Ta wata baiwa da Allah ya mun cewa duk wanda na ji na Allah ne sai na ji na ziyarce shi. Sai na ji na ziyarce shi saboda Allah, kuma yi mun addu'an tasu. In ina da abin da zan kai masa kai ma. To ba nan ba ma kai, hatta ƴan uwanka na Allah da kuke zaune tare da su, kada zamanka a ciki ya zama tashin hankali. So junanmu saboda Allah. Mai san manzon Allah siffarsa daban take wallahi, halayensa daban suke. Idan san annabi ya shiga zuciyarka ya zauna, to dole sai an ga alama wallahi, sai ya bar sirri a cikin zatinka, sai an jingarin kanshin annabi a tare da kai, sai an san cewa akwai wani abu da ka jingina da shi. Ba a jingina da manzo Allah a koma farar hula, a ba a yi. Ka bi shi da kyau. Mun ga yadda magabatanmu suka yi, mun ga yadda yanzu nan fa na ina maimaita mana aikin wasu bayin Allah ne fa da suka wuce. Da ba su yi wannan ba, ƙarshen ta nan karta ake yi ko wani abu. To amma sun gabatar da wata hidima, sun yi wa manzan Allah wani aiki. Allah ce kuma na daga ambatanku bayan ku. Saboda haka mun gode Allah, mun gode Allah. Allah ya ƙara wa manzan Allah wasila da fadila. Maulanmu Shehu Ado Musa, Maulanmu Shehu Aminu Amirul Auliya, da dukkan gaggan bayan Allah da aka yi a garin nan. Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya jaddada musu rahama, Allah ya ba mu albarkacinsu. Hanyar da suka bi mu ma Allah ya sa mu bita albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka zaunar da mu lafiya, Allah ka sa soyayya annabi a zuciyarmu, Allah ka sa mu so annabi da gaskiya, Allah ka sa mu kaurace wa dukkan abin ƙi, Allah ka gyara halayenmu. Waɗanda wasu je Madina sun yi ziyara ba, Allah ya kai su. Kullum ka dinga addu'a, kana nan ga Madina baka je ba. Wannan soyayya taka da manzo Allah, ka dinga roƙo daga Allah, Allah ka bani dama in samu in je in ga Madina, in je in ga gidan manzon Allah. Ka je muwajihatul hadi, shau ya ce muwajihatul hadi wa shammi arijahu, ka shiga babu sala, ka miƙe ina muwajiha take, zai ka tsaya ka sallama, ka gaishe shi, assalamu alayka ya rasulullah, kad ballagta risala wa addaita al-amana wa nasahta al-umma wa jahadta billahi haqqa jihad. Wani ma idan ya je kuka ma ba zai bashe wannan. Kana ga wani in ya je sai ka ga ya faɗi, wani ma sai ka ga ransa ya fita. Wallahi mun je wani yayi sallama ga shugaba, tun da ya faɗi sai na ga an ɗauko irin gadon nan an dora shi, ya tafi ga Allah. Saboda ƙarfi na sha'anin shugaba. Ai shi ba tarihin jiya ba ne. Duk wanda yake jin shugaba tarihin labarin jiya ne, ina bai san komai ba. Yanzu ake aiki malam. Ka je ka ga yadda Madina take, ka je ka ga yadda tituna sun cika da motoci ana tafiya Madina. Sama ga jirgi can ina ɗebo mutane ba iyaka, ga jirgin ƙasa can yana maka ka gudu ya ɗebo waɗansu. Kana cikin Madina za ka ga can hotel ɗin an kawo safa guda 30 za su kwashe waɗansu, suna kwashe sun an jima awa ɗaya kana dawo ga sababbi sun shigo, an kawo wasu mota 30 ɗin kuma sai ka ga wasu motocin sun tafi can kuma za su kwashe waɗansu. An kwashe waɗansu wanda za su zo su mai gurbinsu suna hanya, su ma za su shigo. Wani lokacin sai an kawo waɗannan ɗin ba su fita ba, ana jira ku ku kwashe kayan ku, mu ma za mu zuba namu, tunda ya sallame ku, ku ba mu guri mu ma mu shiga mu. To haka fa tun da in shiga shabbakin nan ranar da ya yi wa fati aka yi kowa shiga yake yi dama. Dama ba wai sallah za a zo a yi a ce wai liman ya tsaya. To me za ka ce? An ce zo ka yi masa sallah, me za ka iya karantawa? A yi shiga za ka nemo albarka kawai ka fito. To tun da aka dasa layi har yanzu ya layin ake yi. Har yanzu malam Allah ƙara masa tsira da aminci, Allah ƙara mana sansa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.